Masu sauraro, za mu dora a cikin tattaunawar da muke yi. Idan ba mance ba, jiya muna can a Ankara, Turkiyya, inda muke kallon yadda tattaunawa ke ci gaba da gudana a tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Ana yin wani abu mai kama da kana min kallon biri ne maka na kallon ayaba tsakanin Donald Trump da kuma shugabannin ƙasashen EU, musamman ta la'akari da wani yanayi da suka samu kansu a ciki na gorin goruba.
Kwarai da gaske.
Cewar Trump ya yi ƙememe ya kuma kasance mai kwance musu zani a kasuwa, su kuma suka zaɓi su rama ran da kasuwar buƙata ta tashi, yayin da Amurka ta tsoma kanta a cikin rikici da Iran. To, a yanzu abinda Donald Trump yake faɗa ko a cikin wannan tattaunawa da ake yi shine cewar su fa babu gudu babu ja da baya, ba su ga dalilin da zai sa su dinga su ci gaba da yin hidimar gurshe ba a cikin wannan tafiya ta NATO, don haka kowa ya je santsin takalminsa ya kada shi.
Subhanallah.
Ya faɗa wannan ba shiri Kano na farko ba. To amma jaddada wannan kalami a irin wannan yanayin da kowa ike ji a jikinsa, ike ɗanɗana kuɗa ta sakamakon rufe mashiga Hormuz da Iran ta yi, baka ganin ya ci a ce su dawo da waccan tsohuwar alaƙa ta su ta koren ganye, Amurka da waɗannan ƙasashe na EU?
A to ai wannan wani abu ne wanda yake kamar yadda nake faɗa a cikin wannan shirin, duk magana ce ta kasuwar buƙata, kuma yau EU ta gane Trump yana so ya amfani da su domin ya mulmula kulikulin kubra, saboda ya riga ya sani cewa ba Amerika kaɗai take so ta zama ta kashe kuɗaɗenta wajen taimakawa gwamnatin Volodymyr Zelensky ba, a'a, har da su EU member states, kusan ƙasashe 27 ko 28. To yanzu abin ma tambaya a nan shine, tunda aka fara taron nan na NATO a nan Turkiya, ko a jiya na faɗa na ce yana da wahala a ji daga bakin Trump wani alkawarin sake zuba kuɗi a NATO don taimakawa member states, tunda waɗansu daga cikin EU ɗin suke. Har zuwa yanzu ban sani ba ko kin ji kafin in jin akwai wani alkawari na tabbatar da sake sabunta gudunmuwar kuɗaɗe da Trump ɗin yi, ko kuma kamar yadda na faɗa Trump ɗin bai yin ba. Wanne ake ciki?
A'a, Amurka fa bata ce za ta kuma ba da wasu kuɗaɗe a cikin waccan asusu na NATO ba.
Kamar yadda ne hasashe.
Amma kuma daga cikin ajandar da aka sanya a gaba za a tattauna a kai shine cewa shi shugaban NATO yana kira ga ƙasashen cewar dole sai an sake tanadin wasu kuɗaɗe domin sake fitar da wata dabara, musamman dabarar ƙalubalantar wannan makami na drone da ake amfani yanzu da shi a cikin wannan yaƙi da duniya take fuskanta.
matuƙa To gaskiyar magana, tafiya ta yi nisa, kuma alkawarin Trump ba zai tabbata ba kamar yadda ne hasashe jiya, saboda abubuwan da suke faruwa a yanzu, lodin guru ya yi wa Trump yawa a kafaɗarsa. Ga yaƙin da ake da Iran, ga kuɗi da ake ɗauka ake taimakon Isra'ila, ga makamai da ake ba Isra'ila, ga kuma hankalinsu ya karkata wajen ƙawayensu da ke yankin Gulf, wanda Trump yake gani sun fada cikin tasko a sakamakon hare-haren ramuwar gayya wanda Tehran take amfani da makami mai linzami akan dukiyar Amerika, akan kadarorin Amerika, akan dukiyar yankin Gulf, akan kadarorin ƙasashen yankin Gulf nan guda bakwai. Dabarar rashin dabara ce yanzu Amerika ta kalli wani abu guda. Abin da yasa ne hasashen cewa Trump ba zai yi wani commitment na alkawarin gagarumin ba da kuɗi ba, saboda ita kanta Amurkan ɗauki take buƙata. Ba abin da ya damu Trump shine kan da aka samu a wannan mashigi na ruwa na Hormuz da ake magana, saboda addin magana ita ce Hormuz na ɗaya daga cikin wata hanya da Amerika take buƙatar ta jingina wajen ganin cewa ta tabbatar da dakon man da ake yi ta wannan leeway ɗin hanyar ruwa wanda Amerika take amfani wajen tabbatar da bukatunta na samun crude oil, ɗanyen man da take buƙata daga wannan yanki na Gulf. To kin ga a nan gurin idan suka raba hannu biyu za su fada tasku fiye da taskun da suke ciki a yanzu. Su dawo su ce NATO a dinga ba, kin ga aica suka ko da za a ba da kuɗin za a gano wata dabara.
Dabarun nan kenan an sha gwada su, abin bai tabbata ya bada sakamakon da ake nema ba. To saboda haka in aka tsaya aka duba, shi Trump abin da yake jin tsoro yanzu, idan ya kasance alƙawura irin wannan na bada kuɗaɗe wajen gudanar da yaƙe-yaƙe sun ɗauki sabon salon da an sake komawa ruwa, to fa abin da yake gudu shine tattalin arzikin ƙasar Amerika zai rauni kuma zai nutse fiye da yadda duniya take tsammani. Shi ko yau idan aka ce tattalin arzikin ƙasar Amerika ya faɗi wanwar, to Amerika ta faɗi wanwar, kuma dole ne ba wani dirka ko diraku da za su iya tallabar Amurka ta baya idan ta samu koma bayar ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Ƙarya ta ƙare wa ruwa ya ƙare wa ɗan kaɗan, saboda dama da tattalin arzikin ƙasa Amerika take amfani da dama wajen nuna ikonta a ƙasashe da yawa. Idan ya kasance tattalin arzikin ƙasar Amerika ya faɗi wanwar a sakamakon waɗannan, ko jiya ai mun tattauna a batun jiya akan Amerika jiya, Amerika yau. Amerika a lokacin da ta sami yanci shekara sama da shekaru 200 da wani abu, ya shugabanninta suka gudanar da mulki da alaƙar diplomasiya da ƙasashe da yawa a duniya tun lokacin George Washington. Mun kalli wannan aspect ɗin, mun kalli wannan ɓangaren, muka kalli kuma Amerika bayan kammala yaƙin duniya na biyu. Mun kalli Amerika a bukatunta na Cold War, na yaƙin cacar baka da ake da rusasshiyar tarayyar Soviet. Mun kalli Amerika a manufofinta da yawa da ta ɗauka wajen kutse ga harkokin ƙasashe da yawa na duniya da neman tirsasa su sai mata biyayya ko sun so ko ba su so ba, saboda tana da ƙarfin makamai, tana da yawan makamai, tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Duk wani wanda ya ce mata kulle, to za ta ce masa cas. Kuma sun yi wa ƙasashe wannan ne ya ba su wata lamba a duniya da cibiyar Brookings Institution ta fito da shi a binciken da wani masani cewa kashi 70 na zaluncin duniya Amerika ta take da babban kashi layin sha. To saboda haka in aka tsaya aka kalla duk wani abubuwan fa da Amerika take da abubuwan da suka faru bayan yaƙin duniya na biyu da kuma yadda Amerika ta cusa kanta akan harkokin ƙasashe da yawa, ta yi ruwa ta yi tsaki, shugabanni da yawa da suka ce mata a'a, mu ba a dukiyar mu ba, sai da ta ga ƙarshen su. Kuma babu wani moral justification na wani abu da ya gaskata a halattun cewa Amurka tana da wani dalili da za ta yi wa ƙasashe da yawa diran mekiya akan arzikin da ba na Amerika ba. Ba abin da ya fi zalunci illa irin zaluncin da Amerika ta yi tun daga shekara ta 1945 zuwa yau. Saboda haka shi yasa na kalli wannan, na dubi cewa ƙaryar duk wata ƙasa a duniya shine arzikin da ta mallaka. Duk ƙasar da bata da taro, bata da sisi, to gaskiyar magana bata da bakin magana, sai dai kurin baka da maganganu waɗanda ba za su fishe ta ba. Saboda haka in aka tsaya aka kalli wannan abin, dama yanzu EU sun riga sun gane rakiya suke yi, rakiyar da ita ce ta yi da gursha, babu amfanin wannan rakiya. Dubi irin yawan makudin kuɗaɗen da suka kashe a wajen taimakon Ukraine. Amma alamomi suka nuna cewa daga baya suka fahimci cewa wannan yaƙi da suke rakiya ana yi akan Ukraine da Rasha, ranar duk da aka ce yaƙin ya zo ƙarshe, za a yi yaƙin a gama, a bar abokan tafiyar goyon bayan yaƙin da kuturun ba. Da suka gane cewa hidima ce wadda ba ta da amfani a gurinsu, sai su ma suka canja taku. Dama abin da nake tunawa, nakan tuna abin da Mr. Javier Solana, wanda yake shine ya riƙe matsayin shugaba wanda yake jagorantar manufofin ita kanta European Union, EU din. Solana yake cewa muna da manufofi, muna da tsari. Duk sanda muka gwada tsari, idan muka ga tsarin nan ya ci karo da bukatunmu ta fuska alaka da waɗansu ƙasashe da muke gani abokan tafiya ne, to mukan janye jikinmu mu ɗauko wani tsari da muke gani da shi za mu gwada mai amfani, mu ga mai amfanin mu ne, sannan mu ci gaba da tsarin. Ba wai haka muke abu ba kara zube. Saboda haka in aka tsaya aka dubi wannan abu, kamar yadda muke faɗa dice, ai taron NATO ɗin nan, ita kanta NATO ɗin nan, daga furucin da Donald Trump ya a taron NATO ɗin da yake cewa America tana barazana ta janye duk wani abin nan, membership ɗin ma daga NATO ɗin gabaki ɗaya. To kin ga aunawa ya ga cewa a'a, ai hidimomin da ake waɗanda ba su da amfani sun yi wa Amerika yawa aka ga abubuwan da suke faruwa a Iran, ga goyon bayan da aka ba Iran, ga makaman da aka yi amfani aka ba aka taimaki Isra'ila ta yaƙi Iran, ga manyan jirage na yaƙi waɗanda Trump ɗin ya yi barazana cewa su fasa gidan ƙasa suke, abin da ake kira bunker buster fighter jets. An yi amfani da su amma ba ga bayan Iran ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba ire-iren irin waɗannan adventures ɗin, tsoma baki a nan, tsoma baki a can, irin wanda aka yi Tun daga yakin duniya na biyu, to akwai ranar da za a kasance cewa abin zai gagar kundila. Saboda hakan aka tsaya aka duba, yana ganin cewa tauna ɗan taura biyu a lokaci guda ba zai tauna ba, ko da bakin bakin kura ne, kamar yadda marigayi Alhaji Muhammad Shata Kasan yake faɗa. Ɗaya ɗan tauran shine a ci gaba da goyon bayan Isra'ila akan abubuwan da take yi a kudancin Lebanon, duk da kuma Amerika tana ganin ba a samun cikakken sakamakon da ake so a samu a yanzu, saboda batun Hormuz shine ya tsaya musu a makogaro. Ɗaya kuma tauren ita ce za a ci gaba da tauna ɗan taura wajen ganin an taimaki Zelensky akan tsohon alkawarin da Joe Biden ya yi masa kan cewa ka yadda ka bi tsarin mu, ka yadda ka fifita bukatun mu, ka yadda ka bi manufofin mu, duk hanyar da zamu bi mu tabbatar da ka shiga NATO zamu bi. Har yanzu maganar da ake, Zelensky da Ukraine din an yi admitting ɗinsu a matsayin NATO member state, har yanzu ba yi ba. To idan Zelensky ya tsaya ya kalla abin da conventional wisdom da tunani irin na mutum, to ai sai kalli cewa shi kansa hidimar gurshen yake ba ta da wani amfani. Kuma ma ta zo daidai lokacin da inda zai kalli abin a drawing board, ya kalli abin a rubuce karara, da sai kalli cewa wannan abin ba abin da zai dore ba ne ba, cewa sai an sake sabon lale. Magana shiga NATO magana ce mai tafiyan milai dubunne na gaske. Ko dan sama jannati ya hau rocket ko kuma Apollo 11, yana da tafiya a sama kafin ya kai ga Mars ɗin da duniyar wata don aiki. To kamar haka din ai, saboda an yi shigo shigo ba zurfi, kuma duk abin da yanzu shi Trump yake dora akan abin da Biden ya gina a maganar yaƙi da Ukraine da Rasha, shi fa kuɗin dukiya ne ya kai shi. Maganar ma'adinai da ke jibge a ƙarƙashin ƙasa a biranen Ukraine, kuɗayen da Trump yake bukata ke. Kuma har yanzu duk da wannan a garin inda yake da ya kai ruwa rana da rara gefe da dabaru da magana ta harshe, ya kasa fitowa da wani kakkausan harshe wanda zai nuna cewa yana da wani kwakwalen sako ko wani sigina ga shugaba Vladimir Putin. Bai yi ba, saboda ai kura ma, in ji Bahaushe, ta san gidan mai babbarwa ake sha sanda harshe da na Bahaushe. To saboda haka wannan abun shi Zelensky daga ƙarshe, idan aka ga yakin yayi yaƙi, aka ga nasarar ta yi wa Iran, Ukraine nisa, to fa kada a yi mamaki Trump zai iya dawowa ya yi U-turn irin na shatale-talen kar ya gaba kan titi da ake bi, ya fito karare ya nuna cewa Zelensky, ka gane, tun wani taimako da za a baka, mu dai mun yi iya yadda za mu taimake ka. EU da ta fara taimakon ka, mun yadda za mu ja hankalinta ta ci gaba da taimakon ka, kuma mun ga babu alamar commitment na alkawari daga bangaren EU. Gara a ce a tsaye da yakin nan saboda kada albarkatun ƙasar ka su kare. Amma daga ƙarshe a dabarun Amurka, daga inda aka ce Zelensky ya yarda da wannan shigo-shigo ba zurfin, tunda dama ɗori ne akan shigo-shigo ba zurfin da Joe Biden ya masa a kusan ƙarshen tenure ɗinsa kafin ya bar karagar mulki. An abin ba gaskiya ba ne. Da ƙarshe kuma sai a zo a yi maganar post-war reconstruction, sake gina Ukraine bayan yaƙi. To daga nan kuma sai America ta nuna ita take da monopoly na interest ɗin, take da rinjayen tabbatar da buƙatar. Manya-manyan kamfanoni na America da ake kira multinational corporations ake da su, su za a ba bidding su ta yin kwangilar daidai da bukatunsu na san zuciya. In Zelensky ya yarda kenan, an yi amfani da dukiyarsa da sunan an taimaka masa, an rushe ƙasarsa, an mata ragarga, an kuma dawo ta bayan gida an ce kawo kuɗin da ka mallaka a baitul mali a sake gina ƙasarka. An yi amfani da kuɗinka an lalata ƙasarka, an yi amfani da kuɗinka an gina ƙasarka. Wanda ya haka ɗin kuma ya yi amfani da wannan dama ya gina kanshi. To ina ribar da shi Zelensky ya samu a wannan yakin da ake da Rasha? Akwai gajeren haske a tunanin Zelensky kanshi.
Ta ai shi kenan. Yanzu bari mu tsallaka mu tafi ga Iran.
Iran ɗin.
Kamar an koma ruwa game da ɗan zaman lafiya ko ɗan sasanci da aka samu tsakanin ita Iran ɗin da kuma Amurka, domin a jiya ɓangarorin biyu da sun kai wa junansu haɗi a cikin wani abu da ita Iran a farko ta kira rashin mutunta abin da aka cimma a cikin ita waccan yarjejeniyar fahimtar juna, ta fahimtar juna.
Kwarai da gaske. MOU kenan.
Domin kama abin da aka ce shine Ita Iran ta buƙaci cewar duk wani jirgi na dakon kaya da zai wuce a ruwa ta mashigar Hormuz dole ne ya bi ta wata hanya takaitacciya da ita ta sharɗanta.
So a ƙa'idar da aka shimfiɗa.
A ƙa'idar da ita Iran ta sharɗanta kenan.
A wannan kunshin yarjejeniya ta
Sai kuma aka samu wasu jirage guda biyu sun guda uku sun saddare. Iran ta yi musu kashedi, suka yi fumfuris, a don haka ta kai musu hari. Abinda ita kuma Amurka take ganin cewar a'a, ai ba haka muka yi da ku ba. Yi muka yi cewar mu ne za mu dinga ba da cikakken iko da umarni na ya za a yi, yaya ne ba za a yi ba. A don haka kuma kun karya ka'ida, don haka kawai a koma ruwa. Kowa ma ya ci gaba da ji a jikinsa.
To kin ga dama wannan abun, ni dama tun farko lokacin da aka ce za a sanya hannu a yarjejeniya ta fahimci juna.
Ceasefire with Iran is over.
Eh, ya ce wa duk wata yarjejeniya da Iran ta kare ko?
Haka ya ce.
Sannan kuma ya ce hulɗa da Iran
ɓata lokaci ne.
In ji wa kenan?
In ji shi Donald Trump.
To dama ai hulɗa da Trump ɗin ita kanta ɓata lokacin ne. A cikin wannan, a wannan tebur ɗin, duk mai sauraron baba zai zama shaida na faɗa. Na ce ba girin girin ba dama ce mai. Na ce kuma wannan yarjejeniyar fahimtar juna tana cike da kuskunda, saboda abin da na riga na sani, ita Amerika yadda take so a ɗauko abun sai dai a karkata wajen bin saranta, saboda tana ganin Hormuz ɗin nan wata katanga ce mai ƙarfin gaske wadda za ta jingina ta yi amfani wajen ganin cewa ta bunƙasa bukatunta na tattalin arzikin ƙasa. Tunda kuma yadda kuka yi har an sanya hannu a MOU ɗin nan, to ai babu dalilin kuma da zai sa Amerika yanzu Donald Trump ya firgice lokaci guda ya ce wai ba haka ya kamata a yi ba. In dai har an yi sealing ɗin contract ɗin, kuma dukkan ɓangaren factions ɗin guda biyu, duk ɓangarorin guda biyu, warring factions ɗin, ai duk sun sanya hannu. Kai ne muka yi cinikin mota da kai, na ce in zan sai motar ka, ka yadda sai ka haɗa min da plate number ta. Sai kai kuma ka ce idan ka yadda in saida maka mota ta da plate number, to kai kuma sai ka yadda ka tabbatar da cewa ka bani garanti a kai. So kuma da aka yi wannan muka yi sealing contract, ni zan baka plate number ta, kai kuma zaka bani garanti akai, duk muka yadda. To kuma sai ɗaya ya firgice lokaci guda ya ce ba haka aka yi ba, duk kuma mun yadda da haka ɗin. Ni zan saida maka da plate number ta, kai kuma zaka bani garantin lafiyar injin ta. To shi kenan, sai in baka, na baka garanti ɗin, na baka plate number ka. Amma kuma bayan duk duniya ta san mun yi wannan agreement ɗin da kai, sai ka dawo ɗaya daga ciki ya ce a'a, to ai ni yanzu kuma ba haka nake so abin yayi ba. An rabu da shiri tiran saboda ai tun da an riga an yadda, bai kamata kuma halfway ana cikin tafiya wani ya fumfuris ya ce bai yadda da abu wannan hanyar ba. To kutunkutun abin da aka sanya hannu a memorandum of understanding ɗin da ake magana, yarjejeniyar fahimtar juna, Trump ya yadda ya sa hannu tun gabanin lokacin da aka kayyade za a je a sa hannu a wata juma'a ta wani sati da muke magana a nan. Su ma kuma sun sa hannu. Ai ita agreement ce da take, yarjejeniya da take shine in har ka yadda ka sa, na yadda na sa, to bai kamata a samu wani violations wanda bai kamata ba a ce an kare dokar nan, wani kawai ya zo ya ce ai ba haka ne gani ba. Ka yi ciniki, ka bani deposit, ka ce ga mota nan ka saida mun miliyan 1, ga kuɗi na naira 500,000 na baka a matsayin deposit a gaban shaidu. Zan baka 500,000 bayan wata mai karewa misali. Watan bai kare ba kuma kai da na ba deposit ɗin ka zo ka ce a ga kuɗin ka na fasa. Ta yi wani irin tunani ne wannan? Ko tafiya kuka yi gaba wajen hukuma ba za ka samu gaskiya ba.
To amma warware ita wannan yarjejeniya a irin wannan lokaci da ƙasar Iran ɗin take tsaka da zaman makoki na alhinin mutuwar Ayatollah Ali Khamenei ba zai kawo tsoro ba, misali ganin irin dandazon jama'ar da ƙasar ta tara a irin wannan lokaci?
To wannan wani abu ne daban wanda kuma mutuwar Ayatollah Ali Khamenei da asarar da aka yi da wato kusan zafin raɗaɗin jin ciwon rasa Khamenei da aka yi daga ɓangaren su jagororin juyin juya hali, daga ɓangaren abokai irin na tafiyar da gwamnati irin wadda ta kafa kan shari'a law ta addinin musulunci, daga ɓangaren zafin rashin da ya cusa wannan raɗaɗin a zuciyar 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa na Khamenei, wannan daban.
Sai dai kuma wannan ɗin da suka riga, tunda an riga mai faruwa ta faru, kuma sun riga sun san babu wata hikima a duniya da za ta dawo da Ayatollah Ali Khamenei ya sake numfashi ba a matsayinsa na musulmi. Saboda haka wannan wani abu ne da za su kalle shi a matsayinsa, kuma ba zai wato kusan kashe musu gwiwar abin da suka ɗauka za su yi ba. Kuma duniya ta ga yau mutane nawa ne suka halarci jana'iza? Miliyan 12 ne ko
Haka, 12 aka kiyasi.
To kin ga in kika duba za ki ga a duniya ba a taɓa samun wata gawa a contemporary history, a zamanance, wanda aka ce wani shugaban addini ya koma ga mahaliccinsa mutane miliyan 12 sun halarci jana'izarsa. Ban taɓa ji ba a human history. Saboda haka idan aka riga aka duba, su ita America sun yi haka ne domin su tada hankalin Iran, su distracting attention ɗinsu, su karkata tunanin su sauka daga abin da suke spiritually akan maganar jana'izar shi Ayatollah Ali Khamenei. Wannan kuma ba zai iya canza su ba. Kamar yadda nake faɗa, nake gaya masu sauraro cewa a tuna wannan yaƙin da Iran take da Amerika da Isra'ila, yaƙi ne ake ba ma magana wai ta fuskar diplomasiya kaɗai ba ko alaƙa tattalin arziki ko duba interest na tattalin arziki. A'a, yaƙi ne, ideological war ne, yaƙi ne na aƙida. Kuma yaƙin aƙida, mai yaƙi don aƙida ba a canja masa aƙidarsa. Ayman al-Zawahiri ya faɗa, ya ce duk inda ka ga yaƙi na aƙida an ga bayan shi, ba yaƙin aƙida ba ne, na wasa ne. Saboda haka in muka kalli abin da Ayman al-Zawahiri din yake faɗa, ai za mu yi amfani mu tabbatar da cewa wannan abubuwan, idan ita Amerika tana kallon tana da wata dabara da za ta yi domin ta warware duk wani tsari da za a samu zaman lafiya a wannan yankin daidai lokacin da ake jana'izar Ayatollah Ali Khamenei, to Trump bai auna daidai ba. Calculus din nasa ya yi failing.
To amma kuma wannan ɗan takin da aka samu, abubuwa suka lallafa, kamar ƙasashe na Gulf su ma sun za su samu su sarara abubuwa su takaita musu.
Lissafin nasa ya faɗi.
To kaga yanzu za a koma ruwa kenan. Ya za a tsammaci matsin lamba yanzu da gurin ƙasashen na Gulf akan tabbatar da cewar wannan yarjejeniyar ta ɗore?
A to tun da dama agreement ɗin nan, idan aka kalli daga ɓangaren America aka samu sabanin karya shi. Kun yadda, mun yadda, mun sanya hannu akan wannan memorandum of understanding din. Saboda haka diplomatic pressure din, duk wani abu da yake da alaka da matsin lamba ta fuskar diplomasiya, ƙasashen da suke amfana daga wannan ɗan takaitaccen fahimtar junan da aka samu su za su kalla a doro irin na adalcin hukunci tsakanin Amerika da Iran, wane ne ya sauka daga layi. Daga nan kuma sai matsin lamba ya karkata a gurin wanda ya sauka daga layi. Tunda agreement ɗin na ita Amerika da kika hango ne.
Shi babban mai magana da yawun Iran, shiga tsakani, yake cewa lokacin karfa-karfa ya wuce.
Shiga tsakani? Kwarai da gaske.
Don haka Iran ba za ta naɗe hannunta ta ga ana lakutan mata hanci.
To abin da na faɗa da ziki na ashe sa kika ji ɗazun ma da muka buɗe shirin nake cewa babu wata barazana, babu wani ban tsoro, babu daga kara wanda zai saka mutanen Iran sai amai su lashe ko kuma su gudu su bar ladansu. Na ce ba mutane ba ne da suke gudu don waya. Ya tabbatar mun da cewa yaƙin aƙida da shi Ayman Al-Zawahiri yake faɗa, in dai aƙidar a kanta ake yaƙin da manufa, mai manufar da aƙidar ba iya canza shi. Ga magana ta fito yanzu daga bakin Iran nan wanda ko minti 3 ban yi da faɗa ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda ita Amerika da ya ɓata lokacin ta take. Trump buying ɗin time yake, kuma duk da an samu wannan
Buying time, wato jan lokaci yake yi, jan lokaci yake yi yayi mai.
Jan lokacin da yake shi fa a tunaninsa, ki gane, na karanta political psychology ɗin Donald Trump, wato abin da yake duk irin waɗannan dabarun da yake gwadawa, shi zuciyarsa tana bashi akwai ƙarshen tika-tika tik ɗin. Za a kai lokacin da ita Iran ɗin ta ki taso sai ta saka into pressure wanda Wanda kuma yana da wahala ta ba da Cambodia.
Sai ta ba da kai bori ya hau. Wannan tunanin nake so mu kalla, misali na cewar ana so Iran ta ba da kai bori ya hau, ita kuma ta ƙi.
Kwarai da gaske, ba kuma za ta yadda ba, gashi sun faɗa.
Kamar misali waɗancan jirage da ake cewa sun saddare guda uku. Akwai wasu masu hasashen cewar cin lokacin da Amurka take yi wata dama ce take so ta samu da za a shigo da sojoji.
Su yi ground invasion. Wato Su yi farmakin ƙasa, inda ana harbo missile, ana harbo jirgi mara matuki ko So ake yi a shigo da sojojin Amurka.
farmakin ƙasa. drones da sauransu. Su shiga ina?
Iran din.
Cikin Iran?
Eh.
Jime ya bata wannan shi ma yanda kika san roulette, kamar wasan yara ne. Saboda yanzu su Iran Allah Allah suke a ce sojojin ground forces na America sun shiga. Saboda sun tanada kuma sun karanta, sun gano cewa sojojin America ba za su iya jure ground da sojojin Iran ba. Kuma yawan sojojin da aka girka don tanada kalubalen sun kai 1 million man army a maganar ɗaki. Na karanta a Washington Post, ba a Tehran Times na karanta. Shi yasa duk waɗannan manya-manyan jaridun na ƙasashen yammacin duniya da wanda ake bugawa a Middle East, ka ɗauko comparative notes da analysis, duk ina duba su. A duk daren duniya ba na yin bacci gije sai na karaɗe waɗannan jaridun, na ga menene editorial opinion ɗinsu na manufofinsu akan wannan yaƙin, da kuma duk wata hira da ake da wasu kusoshi wanda suke da ruwa da tsaki da alaka da wannan yaƙin, menene body language ɗinsu, menene opinions ɗinsu, menene manufofinsu, menene expectations ɗinsu. Duk sai mun bibiya.
To bari mu ajiye batun Iran da Amurka a gefe, mu ga yadda za a yi tusa ko in za ta hura wuta.
Kai, a yadda take da ƙara, sai dai idan ba goma komai ba ne aka aje za a hura, amma yana da wuya. Ina jin ki.
Bari mu tafi Gaza. Gaza da rahotanni ke nuni da cewar shugabannin gudanarwa na Hamas sun rushe kansu domin ba da dama ga sabon tsarin gudanarwa ƙarƙashin shugabancin wasu sababbin shugabanni da za a nada wanda suke ƙarƙashin United Nations, wani kwamiti da aka ce za a samar, aka yi alkawarin samarwa tun wancan watanni da aka yi yarjejeniyar tsagaita wuta. To amma abu guda biyu su ne suke faruwa. Shugabannin gudanarwa na Hamas sun matsa gefe. To amma mayaƙan Hamas su kuma ba su ajiye makamansu ba.
Kwarai da gaske.
Me wannan yake nufi, kuma me yasa wannan kamar development ɗin wannan ci gaban yake zuwa a daidai wannan gabar?
To saboda idan muka kalli auspices, idan muka kalli inuwa wadda ita Majalisar Ɗinkin Duniya take tunanin shirya kafar wannan kwamitin, wannan Allah ita ƙoƙarin da America take so take ta penetrating ɗin Hamas establishment, misali ta dara su, wala Allah kila a samar da waɗanda ake ganin su ne za su dama. In kika duba, America ta saba Dubai da Aero ta hanyar da take amfani da hukumomin ta, musamman irin su CIA. Mun gani a Iran, mun gani a ƙasashe da yawa inda America ta nemi ta tabbatar da ikonta, ta yi amfani da irin wannan tsari na yan bora da yan muwa. Sannan kuma idan aka tsaya, ita America kuɗinta a nan shine ya kasance sababbin shugabanni EXCO ɗin da yanzu wannan EXCO ɗin na Hamas sun koma gefe, a samu wasu waɗanda Amerika take ganin za su iya ba Amerika soft landing akan intention ko buƙata ko mission ɗin Hamas ɗin. To kuma yadda aka ga cewa duk da haka ɗin da aka samu da wannan development ɗin da ke faɗa, su mayaƙan Hamas, kamar yadda kika faɗa, bisa aje makamansu ba. To ai wannan yana tabbatar da cewa duk wata dabara da za a yi, ko a dala tunaninsu, ko a zo a yi tabbatar da an yi fragmenting hierarchy, an lalata wannan kunshin tafiyar, watakila a ƙunshi ƙunshi da kwarkwata, ya zamanto cewa duk waɗanda za su zama sababbin EXCO ɗin, tunda an yi maganar United Nations a ciki, kuma America ita ce United Nations, ita ta fi iko da dukkan wani abu da za ta yi wanda take so ta yi a lokacin da take so ta yi. Kenan in kika ga America ta yarda da kunshin sababbin EXCO ɗin da sunan kwamitin da za su shugabanci Hamas, in sun yi na'am da abu, to yan barandan su ne aka sa a kai. Abin da mai hankali da wanda ya san su zai kalla ana. Sannan kuma idan ya kasance cewa su yan Hamas ai fighters ɗin, saboda shugabannin ai directives suke bayar, umarni suke bayar, masu ɗauka arms da bindigogi da dukkan wani abu na yaƙi suna launching offensive, su yi nan, su yi nan, su yi nan, ai su ne yaƙin, su ne sojojin da ake gani. Idan su sojojin Suka kalli cewa a'a, an saka wani kwamiti da ya zo daidai da bukatun Amurka da sunan inuwar United Nations. To sun samu conspiracy theory ne, makarkashiya ce, ba za su ba da ke buriyawa ba. Su ma abinda Ayman al-Zawahirin yake cewa, in dai kaga yaƙin aƙida ya kai, ba yaƙin aƙida ba.
To amma ka san akwai matsin lamba. Falasɗinawa an saka su a cikin wani irin Tsaka mai wuya da kukumi.
Kukumi.
An yi musu rana zafi inuwa kuna, babu inda za su yi su samu sa'ida. Babu magunguna, babu isasshen abinci, babu wutar lantarki, babu ruwan sha, babu man fetur, babu makaranta, ba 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 ba, kamar a gurinsu aka yanke mata cibiya.
A to ko
To kuma yanzu idan aka ce wannan dama ta samu da za a dan ba da wata gafaka ko yaya take, a ce su wancananka sun samu damar yin tsari irin wanda suke so, ya zamto cewar su kuma Falasɗinawa an samar da wata dama da su ma za a saka musu mara su fitsari su sarara, ai da babu gwamma babu daɗi.
Kin ga wannan mara ta Falasɗina, ai ko urologist ya aiki a kanta zai sha wahala ya kasa gano direction ɗin inda fitsarin zai fita, saboda ai ita Isra'ila ita fa abin da take magana, duk wani abu da Falasɗini zai samu peace a cikin zuciyarsa, Netanyahu da sauransu ba goyon bayan abin suke ba. Kuma nan idan baki manta ba, in maganar a aiko musu da magunguna ne da kayan abinci, mun tattauna a wannan shirin, flotilla aka samu na jerin jirage waɗanda suke da kwan kaya da za su kawo. Isra'ila forces ne suka riƙa zuwa suna hare-hare, suna sa jiragen su tunga a kogi yadda jiragen ba za su kawo kayan agajin. Kuma karuwar lema inda zaki san kutun gwila ta Isra'ila, Yahudanci gaske ne ga masu yin shi, zaki ga cewa a lokacin da ake sako musu da kayan abinci.